Saboda haka ba laifi ba ne idan ya zamanto kana neman ƙarfafa magana, mu'amala da wani kai. Abinda ba a so shine ka mai da rantsuwa kawai abin nan kawai da mutum, wallahi ai billahi kai wallahi ai na tabbatar na rantsi da Allah kai wala ba, sai ka ji maganar sa kafin ya gama jumla guda ɗaya maka rantsa rantsa guda baje baje. To wannan ba ɗabi'ar mumini ba ne, saboda asalin mumini qalilul ayala ne, hafizun li yaminihi, kamar yadda wannan mawaƙi yake faɗa. Qalilul ayala manufa mai ƙarancin rantsuwa ne. In ta kama kai a ce duk tsawon rayuwar manzo Allah shekara 23 rantsuwa 80, ba yawa, ba yawa. Kai yanzu wataƙila ka ƙirga insha Allah a shekara ɗaya za a iya samun guda 80 ɗin nan ba sa ba. A wata wani ma ce a wata za a iya samun guda 80. To kaga abin yayi yawa, shekara 23 guda 80. To shine jahili wanda bai fahimci sunnar Manzon Allah ba sai ya zo ya rinka ce maka kaga amma ana ta ruwaito a shekara 25 fa kace guda 80, alhalin ka ce za a iya samun misali mutum ɗaya wanda zai a shekara za a iya samun guda 80, sai ce wai an ruwaito hadisai da yawa. To ina hadisan suke da yawa a ciki? Shekara 23 rantsuwa 80, ai ba shi da wani yawa. Kuma kowanne ɗin an tabbatar maka da dalili yayi. Idan ka ga yayi, yana son ya ƙarfafa wata magana, ba wai an sa shi a gaba ne to rantsi din ya Rasulullah. Akwai wanda aka ce mar gaskiya za ka iya rantsiya akan wannan, kamar yadda Imam Ibn Thalaba ya faɗa masa, Allahu amaraka bi dhalik, aka yi rantsiya da Allah, Allah ne ya saka da wannan. Imam Allah ya rantse masa saboda an nemi yayi sai yayi. An fahimta? To saboda haka rantsuwa za ga idan an ruwaito din za ga ba wanda yawa ba, mai yawa ba ne in ka baza su a cikin shekara 23 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga cewa ma yayi kaɗan. Tun daga shi mu a nan ne za ka ƙirga mutum a shekara guda 80 ɗin ko a wata ɗaya guda 80 in mai yawan yin rantsuwa ne. Saboda haka ya kamata mutum ya zamanto ya kiyaye. To amma wannan yana nuna maka mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.